Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arafiyu darajatul wadudu kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ajiya, kin ce kwana biyu baki ji murya na ba a TikTok. Lafiya na kalau. Kawai dai abun ya haɗu da hidindimu. Kin san sabon shekara ma? Saboda yanda muke lissafi da wanda Turawa suke lissafi, mu duka a wurinmu ɗaya ne saboda duka Ubangiji ne yake juya wannan time ɗin. To kaga, Bature wo, wane wo, wace wo, in kana son Ubangiji duk abun da ya kamata Ubangiji ya sa ka ka yi shi. Fa'ida zan zo in bayar, fatawoyi zan zo in bayar. Idan watan ya kama kwana 7, mai gida zan baka wannan sirrin saboda ina da shi. Idan ka yi amfani da wannan sirrin, mai gida za ka ja shekaru da yawa ba ka shiga wani damuwa ba da yardan Ubangiji. Kafin nan, abu biyu nake son sanar da mutane. Abu biyu shine gaskiya. Ka gane? Don Allah, ku ringa ɗaukan fatawoyin kuna yi wa kanku. Kar ku sa ni na yi muku aiki. Kar ka kira ni a waya. Kar ka nema tada mun hankali. Ka ɗauki fatawoyin ka yi wa kanka. Bonus fa nake ba ku. To ka yi ganda kai ka kasa yi wa kanka, ka zo guna ni na yi maka, zan karɓi kuɗi. Wani ya ce wai mun ji labari kana komai don Allah. Eh, amma in an zo aiki a wurinka kana karɓa. Na ce ƙarya ne. Ni na ce muku ina yin komai don kyauta? Ƙarya ne. Sirrin nan da nake bayarwa ba wanda yake ba da irin shi, babu. In ka samu irin shi ka haɗa ni da shi, ƙaryan shi ne. Kwana ɗaya biyu wani zai fito ya fafa fafa daga baya ya ɓace. Ƙarya ne, ai bai yi karatu ba. Abun da nake gaya maka, kai ka isa ka ji wani ya fitar sirrin malamai? Eh? Kai ka isa ka samu wannan? Ko kuma kifi ya mutu yanzu akwai abun da ake haɗawa kifin ka ga yana motsi? Ko kuma a kama jikinka yanzu a cire tsutsa? Ka isa ka ga wannan malami? Ba su garaya ba, ga kuma bai da ma wahala. Ko kuma wani ya taɓa ka haka kawai ka ga gabanka babu, ya ɗauke, bai ɗauke ba fa, a'a. Yana shiga ne. Yana shiga can ciki ne. Ba sa iya ɗaukewa. Ba ɗaukewa ke ba, yana shiga can ciki ne. In an maka haka ma ba kar ma ka tada hankali, ka nema ruwa mai sanyi. Ruwa mai sanyi sosai sai ka cika cikinka da ruwa mai sanyi. Idan ka cika cikinka da ruwa mai sanyi sai ka zauna minti 40 ka je ka yi fitsari ya dawo, zai dawo. Fitsarin zai saukar, ni na faɗa. Ba ma sai ka je ka ba malamai kuɗi ba. Fitsarin da ka yake maranka zai saukar. Gabanka zai dawo, ni na faɗa. Ka je ka gwada mana. Ba ka yi karatu ba, ba za ka yi hankali ba. Wanda bai yi karatu ba me zai iya yi? Babu. To ina buƙata, abu ɗaya ne zan gaya ma. In ka zo guna ka ce maka aiki za ka biya kuɗi, ba ƙaramin kuɗi ba ma. Na biyu, kar ka dame ni saboda ban kira ka ba. Kai ka kira number na. Ban neme ka ba, kai ka neme ni. Idan za ka iya yin haƙuri, ka yi haƙuri. In ba za ka iya ba, ka bari, kar ka kira ni, kar ka neme. Bidiyo na ma in ka ga dama kar ka kalla. Bana so. Saboda duniyan ya zamo kamar mutane yanzu ɗan adam waɗansu za su ma shigo shigo ba zurfi. Daga baya sai su nemo yanda za su yi su saka cikin wani damuwa ko wani matsala. Ni ba irinsu ba ne mai gida. Duk abun da nake da hujja nake. Baran taɓa maka aiki ba, ban rubuta sunanka ba, bukatanka da kuɗin da ka bayar duk zan rubuta a paper in ajiye. In ka kira ni a waya yanzu ka ce tun lokaci kaza na yi ma aiki, ka yi man aiki, waye, waye, waye. Zan tambaye ka sunanka da sunan mamanka, za ka ga zan duba takardar. Mutum 18 shekaran jiya zuwa yau. Dan sabon shekaran ya zo shiga, talauci ya buga su, sai su kira ni su ce mun yi aiki a gunka, ya kai wata 6 ba a yi mana aiki ba, ba a ɗaga wayan mu, a ba mu kuɗi mu mun kira. Zan ce ka ba da sunan da ka ba ni a lokacin, za su bayar. Zan ce musu to, sunan mamanka, me bukatan da ka ce mu yi maka, za ka faɗa, mun duba takardu babu. Ƙaryansu ne kawai, kuɗi suke so. Ba a samun kuɗi haka fa. Ka je ka yi aiki. Haka zalika, ba ni na neme ka ba, kai ka kira ni a waya. Ba ni na ce ka neme ni ba da kanka. Kaga fatoyin da nake bayarwa na ce in kana so ka ɗauka, in ba ka so ka bari. Wannan ya zo ƙarshe fa mai gida.
Duk abin da ya same kai ka ja a kanka, saboda na ce ka rabu da ni. Kar ka kira ni a waya, kar ka zo guna, ka rabu da ni, bidiyo na ma in ka ga dama kar ka kalla. Na ƙare maka zance, zance ya ƙare. Zance ya ƙare, sai dai kuma wanda yake neman fitina daban. Allah ya sa mu dace. Sirrin da nake so in bayar ba wai sirri ne mai wahala ba, amma wanda bai sani ba mai wahala ne a gunshi. Mai wahala ne. Duk lokacin da in watan ya kama kwana 7, za ka nemi bushiya ne, fatan bushiya, ƙafafuwan bushiya, ƙafafuwan bushiya guda huɗu za ka nema. In ka samu ƙafafuwan bushiya guda huɗu, ka ƙona shi, ka haɗa da tawada, ka sake ƙona kuɗi, naira ko naira 1000 ko 500, ka saka a cikin garin ƙafafuwan bushiyan. Ka nema hawainiya, kan hawainiya ka ƙona, tokan ka saka ciki, ka kwaɓa shi mai kyau ka yi tawada da shi. Mai gida, sirri zan baka wanda baka taɓa ji ba, in ka yi ma zai yi. Ba ma jan lokaci, ba zai ma ja lokaci ba. In za ka rubuta jikin allo ne, Allahu kun fayakun, Allahu kun fayakun, Allahu kun fayakun, 3300. Ka wanke ruwan rubutun. Ka ajiye ruwan rubutun a gabanka. Ubangiji, kai ne ka halicci mutum, kai kuma kake kashewa. Allah, akwai talauci a jikina, ina so ka kashe shi. Allah, kai ne kake rayar da abu, kai kake kashewa. Damuwa na kaza ne, Allah ka kashe mun damuwa. Allah, kai kake gyara, in ka ga dama za ka ɓata. Allah ka gyara mun in samu miliyoyi. Mai gida, sirrin nan da nake badawa ina aiki da shi sosai. Ni nawa babban ne, ba wai sai juyi canjin shekara ba ma, yanzu ma ina zaune zan iya maka. Amma wanda na ba wa al'umma yanzu don sabon shekara, in ya kai kwana 7, daidai ranar 7 ne za ka yi shi. Idan ka yi wa kanka addu'a ka gama, sai ka ɗauki wannan ruwan rubutun da ka wanke, ka saka tukunya, ka ɗaura kan wuta, ka bari ya tafasa. Zai tafasa ya ƙone, in ya ƙone gaba ɗaya ka saukar da tukunya. Mai gida, shi kenan fa. A rana, a lokacin da ka yi ma a wannan time ɗin ma za ka ji jikinka, za ka ji wani action, kai da kanka za ka san akwai wani abu. Mai gida, ƙafan bushiya na aikata abun mamaki ne fa. Ba ka ga mutane manyan da idan za su kafa gari yanzu za su nema yawun kurma. Kurma kamar mutum wanda baya magana. Yawun shi da ƙafafuwan bushiya suke yi. Har yanzu ana layin ɓata da shi ai. Ƙafafuwan bushiya da yawun kurma. In ka cire takalminka kawai ba a ganka ba, za a ganka ba. Amma ni ba zan gaya ma yanda ake gyara ba. Amma a tafin ƙafansu na dama ake sawa. Za ka tsaga ta ƙafanka ne fa. Ƙafanka nan fa za a tsaga sai a saka layan. Sai a yi ma treatment ko a ɗinka. Idan ka cire takalminka in suka taɓa ƙasa, in wannan layin ya taɓa ƙasa kawai za su ga ba su ganinka. Kai ma za ka ga mutanen ba su da kai. Bai da mabaya, ba na son gaya ne wasu za su iya ɓarna da shi mai gida. Shi ne nake gaya maka. Sirri mai kyau Allah ya bani. Wanda mutane waƴansu suke cewa mara kyau Allah ya bani, ni kan duka mai kyau ne. Saboda duka sai ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. To kaga duka iri ɗaya ne. Sai dai abin da baka fahimta ba, baka fahimta ba. Ina so in ƙara bayarwa kayan jikin kurma. Kurma yanzu in ya sa kaya, kayan ya tsufa. Shi da batu bati tutura bati bati yari bange. Wannan babban sirri ne fa. Manyan mu na da ne suke karanta a lemu yanzu. Wannan sirri idan sun karanta a lemu za su jefar shi. In sun jefa shi a gidanku duk za ku yi bacci. Mutanen da ne suke. Ɓarayi ma suna sata da shi sosai. Ka karanta lemu ka jefar, duk kowa zai bacci. Idan ka karanta a hatsi yanzu ka ba kaji, in kajin suka ci, duk lokacin da kajin da suka ci fa, duk lokacin da kajin suka yi kashi, Allah zai baka kuɗi. Sai dai sun daina kashi. Batu bati tutura bati bati yari bange, ni na faɗa. Da gidan mazan suna kama ne ba iri ɗaya ba ne. Hajiya, bidiyon da kika yi magana zan yi. Kar ki damu.
Amma yanzu ina ji